Mahaifin Sumayya ya je duban wato Shamsiyya, wacce wato ‘yarsa ta sumar da ita sakamakon cece-kuce da suka yi a gidan mijinta, ko kuma mu ce muku gidan Abba Galadima. Sai dai wato Baba Rabe ya ba wa wato Shamsiyya haƙuri, haƙuri matuƙa, inda yake rarrashinta kuma yake mata alwashin kan cewa haƙiƙa zai hukunta Sumayya daidai da abin da ta aikata a cikin wannan gida na Labarina. Sai dai wato Abba Galadima ya yi matuƙar saurin tarar numfashin wato mahaifin wato Sumayya, inda yake ce masa, ai baba, ba sai ka hukunta ta ba, tun a can ma ta gane kuskurenta, inda a lokacin ta yanke jiki ta faɗi, ita ma ta suma kamar yadda ta sumar da wato Shamsiyya. Sai dai Shamsiyya ta yi masa wani mugun kallo, ganin kan cewa mahaifin wato Sumayya yana ƙoƙari da ya ɗau hukunci, shi kuma yana ƙoƙarin da ya ce kada ya ɗauka. Ku biyo mu domin samun cikakken shirin labarin na a cikin wannan ƙayataccen tasha mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV. Amma kafin nan, muna ga mai roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. To fa, sai dai ko bayan ya wa Baba Rabe ya gama faɗa wato Shamsiyya irin abubuwan da zai ɗauka da matakan da zai ɗauka, amma a ciki bai faɗa mata kan cewa fa zai raba su da Raba Gardama ba, ma'ana Abba Galadima, wanda ita burinta a nan shine kawai ya faɗa mata kan cewa za su rabu da wato Raba Gardama. Sai dai Shamsiyya ganin kan cewa fa har yanzu bata gama samun ƙoshin lafiya ba, amma ta so da ta fara faɗa masa kan cewa to a cikin hukuncin da zaka yanke zaka raba su da wato Raba Gardama ne, inda take ta zantuka a cikin zuciyarta, dama a ce zai ce zai raba su da ishi, kin ga ko da na samu damar da zan yi amfani da ita inda dole Abba ya aure ni. Sai dai da muka koma ɓangaren Kilishi, Kilishi dai ta yanka wato mahaifin wato Sumayya rashin mutunci, inda ko bayan fitowarsu daga cikin asibiti, inda suka tare shi suka ce me ya kawo shi cikin asibiti. Sai dai Baba Rabe bai zaton cewa ita ce wacce za ta masa rashin mutuncin ba, duk da cewar a baya ta yi musu rashin mutunci, inda take ce masa, ka ji fa, har me yake da shi da zai zo cikin wannan asibiti? Kai in banda ma kawai dai lalacewar rashin arziki da rashin wato izza, a ce wannan talaka fakiri kuma ɗan tasha shine zai shigo har asibitin da ake kawo mai martaba a kwantar da shi, a ce shine zai shigo asibitin. Gaskiya Allah wadaran naka ya lalace. Sai dai Baba Rabe a wannan karan bai mata shiru ba, inda ya miƙe yake faɗa mata kan cewa ta sani kan cewa fa ko shi mai martaban da Allah ya bashi iko, ya sani yana saman ikon wani, to ta sani yana ƙasan ikon wani, ma'ana shine Allah shine kaɗai mamallaki sarki, kowa sarki ne a cikin duniyarsa. Don haka idan bata kiyaye harshenta ba, zai ɗau hukunci daidai da abin da ta ke faɗa masa. Sai dai wato Kilishi a tsaurin idonta tana tunanin kan cewa babu abin da zai iya ɗauka, inda daga ƙarshe Abba Galadima ya fito domin da ya raka wato mahaifin wato matar tasa kuma siriki nasa, wato Baba Rabe. Sai dai ya tarar da yadda Kilishi take gaggaya masa magana, inda nan ya ɗau zafi ya faɗa mata kan cewa wallahi in bata daina irin wannan abun ba, a yanzun nan za su yi watsi da ita, ma'ana za su yi rigima da ita wacce bata taɓa tunani ba. Sai dai Abba ya zage ta tas, inda ya gaya mata kan cewa ita fa rashin tausayi ne da rashin ilimi da sauransu shine ya sa ma take irin wannan abubuwa. Inda idan muka koma ɓangaren wato Baba Rabe, ya dace masa ya haƙuri ya rabu da ita, ai wannan abin da take yarinta ne. Wannan magana haƙiƙa ta sosa wato Kilishi rai, ganin kan cewa a yanzu tana da 'ya'ya har guda biyu, tana da wato saurayi da kuma budurwa. Har Baba Rabe ne zai kalle ta ya faɗa mata kan cewa yarinya ce, duk da cewar ta san cewa fa a haife ya haife ta kuma a girma ya girme ta, amma hakan bai sa ta rabu da shi ba, inda ta ce ai yarinya tana gidanka kuma ita kake riƙo a yanzu haka, ma'ana Sumayya, domin ni na fi ƙarfin ka ce min yarinya. Sai dai Baba Rabe ya ce wa wato Abba Galadima kada ya kuma magana, inda ya ce masa su zo su tafi, ba komai, komai mai wucewa ne. Kawai dai fatansa Ubangiji Allah ya ba wato ‘yar uwarsa lafiya. Shikenan, inda suka kama hanya suka tafi zuwa gida.
Sai dai haƙiƙa wannan abu ya yi matuƙar ƙona wato mahaifin Sumayya rai, ganin kan cewa 'yar ƙaramar yarinya tana gaggaya masa magana inda take ɗagawa da izza a cikin wannan gida na Labarina. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan ku ƙara danna mana subscribe da kuma alamar ƙara domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada ne a manta, wannan tasha tana kawo muku zafafan shirye-shirye kamar haka: Labari Na, Jamilun Jidda da ma sauran fina-finai. Mun gode.